Wasu jihohin Najeriya za su amfana da bashin dala miliyan 12 daga Bankin Duniya. 'Yan sandan jihar Kaduna sun tabbatar da sace Kiristoci sama da 100 bayan musantawa da farko. Jirgin Trump ya samu tangarɗa kan hanyarsa ta zuwa Davos a Switzerland. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jami. Bankin Duniya ya ce zai bayar da bashin dala miliyan 12 ga waɗansu jihohin Najeriya da ke da sansanonin 'yan gudun hijira domin inganta tattara bayanai da cike giɓin bayanan da suka shafi matsalolin gudun hijira. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa an amince da bayar da kuɗin ne a ƙarƙashin wani sabon shiri wanda Bankin Duniya ya amince da shi a ranar 7 ga watan Agustan shekarar bara ta 2025. Rahoton ya bayyana cewa kuɗin na daga cikin bashin dala miliyan 300 da International Development Association (IDA) ta amince da shi, wanda aka sanya hannu tsakanin gwamnatin Najeriya da Bankin Duniya. Amma jihohi za su samu kuɗin ne kawai idan sun cika sharuɗan da aka shimfiɗa. Kotun Tarayya da ke Abuja ta bayar da belin Kwamishinan Kuɗi na Jihar Bauchi Yakubu Adamu da sauran waɗanda ake tuhuma tare da shi kan zargin tallafawa ta'addanci da kuɗi dala miliyan 9.7. Gidan talabijin na TVC ya rawaito mai shari'a Muhammad Umar ya amince da buƙatar bayar da belin a Larabar nan, inda ya gindaya sharuɗan da dole waɗanda ake tuhuma ɗin su cika kafin a sake su. Kotu ta umarci kowane daga cikinsu waɗanda ake tuhuma ɗin da ya gabatar da masu tsaya masa, waɗanda dole su kasance babban sakatare a ma'aikatar gwamnatin tarayya ko kuma matsayin darakta a aikin gwamnati. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da cewa an sace fiye da Kiristoci 100 daga coci uku a jihar Kaduna bayan da a baya ta musanta faruwar lamarin. DW Africa ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a ranar Lahadi a yankin Kurmin Wali, inda mazauna yankin suka ce adadin waɗanda aka sace ya kai kimanin 177. Sai dai mutane 11 sun samu damar tserewa daga hannun masu garkuwa da mutanen. A cewar rundunar 'yan sandan, musantawar da ta yi tun da farko ta faru ne sakamakon rashin samun bayanai, inda binciken da aka gudanar daga baya ya tabbatar da cewa an yi garkuwa da masu ibadar a coci. Jirgin shugaban Amurka Donald Trump ya juya babu shiri, inda ya koma baya kimanin awa guda bayan tashinsa yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa taron World Economic Forum a Davos, Switzerland. Jirgin Air Force One da ke ɗauke da shugaban ƙasa, tawagarsa da manema labarai ya dawo Joint Base Andrews a jihar Maryland jim kaɗan bayan ƙarfe 11 na dare a ranar Talata, sakamakon wata ƙaramar matsalar lantarki, kamar yadda kakakin fadar White House Karoline Leavitt ta bayyana. Daga bisani, Trump ya ci gaba da tafiyarsa zuwa taron, inda ake sa ran zai gana da shugabannin duniya da dama tare da gabatar da jawabi, amma a wannan karan ta amfani da wani ƙaramin jirgi samfurin Boeing 757. Sabon jirgin, wanda aka saba amfani da shi wajen tafiye-tafiye na cikin gida zuwa ƙananan filayen jiragen sama, ya tashi jim kaɗan bayan ƙarfe 12 na daren Laraba, fiye da awa 2 bayan tashin jirgin farko. Hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka wato CAF ta saka 'yan wasan Najeriya uku, Victor Osimhen da Calvin Bassey da kuma Ademola Lookman, cikin jerin 'yan wasa mafi kyawu cikin mutane 11 na gasar AFCON ta 2025. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa CAF ta fitar da jerin sunayen ne a safiyar Laraba, kimanin kwanaki 3 bayan kammala gasar, inda 'yan wasa daga Najeriya, Senegal da Morocco suka fi rinjaye a jerin. Victor Osimhen, wanda ke taka leda a Galatasaray, ya buga wasanni shida da Super Eagles, inda Najeriya ta kammala gasar a matsayi na uku a Morocco, inda ya zura ƙwallaye kimanin huɗu a gasar. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Wasu jihohin Najeriya za su amfana da bashin kuɗi dala miliyan 12 daga Bankin Duniya. 'Yan sandan jihar Kaduna sun tabbatar da sace Kiristoci sama da 100 bayan musantawa da farko. Jirgin Trump ya samu tangarɗa kan hanyarsa ta zuwa Davos a Switzerland. Ƙarshen labarin kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka hidima domin ganin sun zo muku a daidai wannan lokaci, ni da na gabatar, Abdullahi Garba Jani, nake cewa mu kasance lafiya.